Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sai dai da yake mutum ɗan tara ne, bai cika goma ba, dolen dole akwai wurare da ya kamata a ce an samu yin abun da ya kamata a yi, ko lokaci ko dama ko hankali bai haɗu a wannan ba. To duk sanda an ka ce za a dawo a daidaita, wanda ake yake jayayya ya jaye, ba shi ya nuna cewa waɗanda an magoya baya ne ba 100% za su biyo. Still akwai waɗanda za su yi banɗare ko da haka an kara sun koma wani gehe. Wannan kenan. Na biyu, sai ka dubi waɗanga 'yan takarkaru da jam'iyyu sun ka tsayar, ka tambayi kanka da kanka kamar yadda ne shi hidan maganar, shin suna da inganci? Shin suna da karɓuwa? Shin suna taimakon mutanensu? Shin suna abun da ya kamata inda sun ka hito? Shin damar da sun ka samu sun yi amfani da ita? In haka ne, to kaga akwai lauje cikin naɗi, akwai yiwuwar in aka buga ban tara sani da Allah ba, ba da ni ake shawara ba, ba san abin da zai zuwa an jimawa balle gobe balle 2027. Amma bisa ga nau ra'ayi, ina hasashen in waɗanga abubuwa sun ka ci gaba da taya haka, aka ci gaba da samun faction, wanga ya bi nan, wanga ya bi nan, wanga ya faɗa nan, to akwai able possibility na rasa wasu kujeru ga ita jam'iyyar mai ci yanzu a jihar Zamfara ta APC, tunda ta zama kwara guda a jihar Zamfara. Central, West da North, ko ina an samu akasi banda West clearly. A nan Zamfara Central, Dr. Lubna Muhammad Baba Gusau, wadda ta fito neman sanata a Central, ta yi tsaye ta ce har yanzu ita tana nan kan bakarta na bata jaye korafinta ba a takin wanda aka ba ticket, ma'ana Honorable Ikira Aliyu Bilbis. The same thing, MC ya ce bai jaye ba, shi ma haka. Wannan na Shinkafi.
Da Sani Abdullahi.
Sani Abdullahi Shinkafi. Ƙarshe ma an gane ƙarara, ba sai na faɗi ba, kowa ya shaida.
Ya je kotu.
Kotu, amma yi mentioning case. An fara sauraren shi.
Jira ranar 25 za a koma.
Ranar 25 da za a koma. Su kaga waɗanga kalar abubuwan.
In suka ci gaba da Odi ya Tijjani Odi.
To irin Tijjani Haya Odi shi ma ya ce bai aminta ba. So kaga irin waɗanga matsalolin in suka taso, nan ne kafa za ta buɗe, sai a dubi cewa okay, waɗancan da an magoya bayan su, duk sanda an ka ce mutum ya dawo ya aminta da sulhun da an kai.
Da yake an cewa ga bakin mai tafi daɗi, za mu so ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana MD Mai Burodi TV, Comrade Nasiru Ahmad Adamu Zabarma, State Coordinator, Network for Justice, Zamfara State.
Comrade. A kusan duk wanda ke bibi wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV ya sani kakan shigo wannan kafa ta mu inda muke tattauna da kai musamman akan al'amuran da na shahi siyasa ta jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Wanda duk an ka kai wani gaba mukan gayyato ka mu tattauna da kai akan wasu al'amuran shahi siyasar jihar Zamfara da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Sai dai tun lokacin da Gwamna Dauda Lawal ya cika shekara 3 kan gadon karagar mulkin jihar Zamfara, yau kusan kwana 15 kenan. Mun so mu gayyato ka domin mu ji a ganin ka shekaru 3 na Gwamna Dauda Lawal, ya ka gansu, ci baya ko akasin haka, kuma in ma akwai ci gaban, to ina adda wurare da ya kamata a ce kila an yi gyararraki. A matsayinka na ɗan jihar Zamfara kuma wanda ke kallon al'amuran yau da kullum, ya kake ganin ita kamun luddayin gwamnatin Gwamna Dauda Lawal a cikin shekaru 3 da ya yi a kan karagar mulki?
Masu kallon mu gida da waje, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. A daidai wannan gaba da muka kawo wuce June 12, tun kusan May 29, kamar ranaku biyu ne ke bugun juna. Cikakken lokacin da aka kammala shekara 3 a karagar mulki shine May 29, dan lokacin aka rantsar da su. Amma ita June 12 ta zama kamar ranar da aka yi declaring ta harkar siyasa tun marigayi Janar Muhammadu Buhari. So za mu ɗauka a bisa gare ta. Bisa ga wannan gaba da an haka ta cika shekara 3 a karagar mulki, of course, takaitaccen bayani muna iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sai dai da yake mutum ɗan tara ne, bai cika goma ba, dolen dole akwai wurare da ya kamata a ce an samu yin abun da ya kamata a yi, ko lokaci ko dama Ko hankali bai haɗu a wannan ba. Amma a koda yaushe za ka auna mutum, ka auna shi ga sikeli na adalci, sai ka duba wanda abin da ya yi na ƙwarai ko ci gaba, wanda ya rinjaya aka ce wanga ya hau wanga, to kana iya kai tsayenka nan. Sauran inda aka haɗu kuma aka ce a gyara, to sai a gyara domin samun maslaha da ci gaban ita demokaradiyya kanta. Bari mu dubi abubuwan nan akan sector by sector, ma'ana gaba bayan gaba. In muka duba a gefen ilimi, wanda yake nan kwanon tuna yake, a koda yaushe aka bani dama na yi buƙatar in fara magana ta gefen ilimin nan, saboda nan nake samun kuɗin jajjage in kai gida domin a juya a san abin da an kai. A gefen ilimi, of course, Gwamna Dauda Lawal ya yi abubuwa da dama waɗanda aka kawo ci gaba. Kamar na farko, gwamnatin shi ce ta yi renovating makarantu kusan 4,000 da ƙari, amin, dubu ƙwara 400 da ƙari a faɗin jihar Zamfara gabaki ɗaya. Aka mai da su up to standard, aka sa da sauran abubuwa. Na ɗaya kenan. Na biyu, gwamnatin Dauda Lawal ko da ya ansa May 29, 2023, ya iske backlog, ma'ana kuɗin da suka taru na ɗaliban da sun ka ƙara WAEC da NECO. Aka yi settling gaba ɗaya wannan bill ɗin yaran gaba ɗaya cikin lokaci ƙalilan. Bayan wasu 'yan watanni ko shekara da ƙari, ya kasance an gama biyan WAEC, an gama biyan NECO, aka ɗauki fresh agreement kuma aka ci gaba da yinta fluently. Daidai lokacin da ya kamata a ce an yi jarabawa, aka samu aka yi jarabawa. Daidai lokacin da jarabawa ya kamata ta hito, aka ce ta hito. So ta wannan gefe, of course, an samu ci gaba, an ɗaga daga inda ake, saboda an biya bashi kuma an ɗora da ci gaba da biyan kuɗin jarabawa na WAEC da NECO ba tare da samun tangarɗa ba. The same thing a gehen ilimi, Dr. Dauda Lawal ya yi constituting committee wanda ya zagaya tertiary institutions na jihar Zamfara, haɗa da ZACAS, Zamfara College of Art and Science, Abdu Gusau Polytechnic, College of Health Science Technology Tsafe, College of Health Science a Nursing a nan Gusau da Bakura da sauran duk inda tertiary institution suke. Suka je suka yi need assessment, aka gano abubuwan da ya kamata a yi kowace makaranta. Sanin kowa ne akwai makarantun da suna ƙarƙashin TETFund, that is Tertiary Education Trust Fund. Yanzu irin Abdu Gusau ƙarƙashin TETFund take, amma need assessment committee sai da ya je wurinta. Irin College of Education Maru akwai intervention na TETFund gare ta, amma need assessment committee sai da ya je gare ta. Abun da nake iya recalling ma, ita COE Maru, security fence wire wadda jihar Zamfara ta yi ta is there. Ko yanzu ka bi hanya zuwa Sokoto za ka ganta. Gidan gona na koyon harkar noma na kaji, kifi da sauransu, the same thing, Zamfara State Government ta yi establishing wannan. Aka zo aka yi hostel ƙari na mata, aka yi hostel ƙari na maza, haka aka bi kowace makaranta aka yi. So kaga gwamnatin ta je beyond abin da za ta jira a ce TETFund intervention ya zo ma tertiary institution ɗin nan ko da suna nan. Kowa ya shaida ZACAS an yi upgrading ɗinta to international standard, saboda ZACAS yanzu inda take, ko kuma yanayin ma da zan ce take ciki, not ordinary way a ce College of Art and Science, a'a, ZACAS can be named and mentioned as university inda ba mu da provisions ɗinsu. To sai ya kasance akwai su, ga mu da FUG federal government, ga mu da state university, ga mu da kuma private ma nan ne Huda University a hanyar bypass. So the issue of having another university bai taso ba, amma dai building structure, ban ce facilities ba, ZACAS meet up the standard because total upgrading, renovation and re-modernizing aka yi nata ta kai ga inda take. So gefen tertiary institution, of course, yes, gwamnatin Dauda Lawal ta yi duk abin da ya kamata a yi ta wannan gefe. So education da na faɗi, wanda nan nake nan nisa, abubuwan da ke nan, in aka buɗa su ga baki ɗaya aka ce a yi su bi su gundarin su ɗaya bayan ɗaya, to zai ɗauke lokacin da muke da shi ga baki ɗaya. Don haka bari in yi summary yadda kake bani dama ka gayyato ni lokaci bayan lokaci, in dama ta sake bayarwa sai mu dawo gefen education ɗin nan. To bari in dawo ga civil service and the civil servant, aiki da ma'aikata. Ko da gwamnatin Dauda Lawal ta hau, akwai abubuwan da suka gitta da dama a jihar Zamfara da sauran jihohi ma nan mafi yawanci na arewaci, North West. Zaka iske an ce okay, federal government ta yi approving minimum wage, amma at last daga ƙarshe sai ka ga ba a jeho 'yan local government ciki ba. Amma gwamnatin Dauda Lawal kawai ta zo ta iske albashi at the rate of 11 ne ko 7, something of that nature, ta ɗaga ta kai shi 30,000 da wani abu. Aka ce kuma along with local government staff. Aka ɗaga daga na 30,000 da ƙari aka ce 70,000. After wasu watanni har mutane na ƙorafi cewa duk sauran jihohi sun yi implementing, amma Dauda Lawal ya yi shiru. Daga ƙarshe, bayan due process, aka tabbatar da komi is in order, aka zo aka yi implementing 70,000 minimum wage cut across state and the local government ma'aikata. Ba a tsaya state ba kamar yadda wasu lokuta ake gittawa. Na biyu kenan. The same thing under civil service and the civil servant, ya iske backlog, bashi ƙasa wanda retired ma'aikata ka bi. Sun aje aiki, wasu ma ba su, sun rasu, wasu they are incapacitated, daga cikin gidajensu ma ba su iya fitowa. Haka aka ɗauko mutum aka yi constituting committee, ya tara total adadin abin da kuɗin da aka bi daga 2011 ne ko 12, somewhere around that, aka haɗa ga baki ɗaya, aka gano ana bin bashi na gratuity na 13.5 billion naira, ma'ana biliyan 13,000, I mean, miliyan 13,500. Aka ce a dinga bin su batch by batch, first to come, first to serve, wanda ya fara ajewa a fara biya ne. Wannan shi ya ba da dama, saɓanin inda aka fito sai ka yi follow up, saɓanin inda aka fito a raba kuɗi batch by batch, saɓanin inda aka fito ana iya cewa wasu gwamnati za ka samu ga wata za su iya ba da miliyan 100 baki inda kuɗi suka tsaya, kuma cikin miliyan 100 za a sawo permanent sakatarora ciki. In aka sawo permanent sakatarora cikin biyu ko uku, sai ka iske sun laƙume kuɗin saboda su suna da manyan kuɗi. Masu 'yan miliyan 1.5 da ƙari, sai ka ga abun ya zama akasi. You understand? Amma wannan kwamiti da aka yi constituting sai ya kasance in ka zo suka tantance ka, kuɗinka kana zanne ba tare da kaga kowa ba, ba tare da karkaran ko sisi ba, total abin da a benefit ɗinka na gratuity haka za su sauka. So as at wanga lokaci da muke yau na 16 ga watan 6, in akwai masu biyar gratuity ɗinsu, to bai wuce na less than shekara guda da aji aiki ba. Wannan is a plus. Kuma ga tsari ne da na je na sabi bi ne ga medias, ina je yana faɗi yana son ya yi setting avenue na cewa in ka aji aiki ma, within a month, two or three, an biya ka kuɗin ka, ka tafi, babu sauran abin da kake bi. So kaga wannan huska ce in yi setting ɗinta, ko bayan tafiyar shi an samu abun nan. Ɗaya daga cikin abun da aka yi, an yi what they call it building discipline ga aiki. You understand? Discipline an tabbatar da shi ga aiki. That is gehen civil service and civil servant kenan. So in ka koma the same civil service and the civil servant, an ka kawo wani abu wanda daga baya na gaba a bashi tasiri ba, kuma ni kaina na yi attacking against wannan na cewa a zo biometric menene capturing, ka danna hannunka ka shigo aiki. Nan jiha ba mu kai ga wannan ba ko ƙasa ga gabaki ɗai. To shi wannan na ga an jingine shi don ba zai yi aiki nan wurin ba, saboda abin da annan ƙasa rayuwa ya ta ƙara zama too difficult. To bai yiwuwa kuma a zo a ce still sai an zo da waɗanga abubuwa, amma shi wannan ba a kai ko ina ba, na ga an jingine shi. Wannan kenan. Sai abu mai nauyi, that is gehen security. Gehen security, of course, ya gada, amma da ya gade shi ya iske abubuwa daban-daban. Da ya gade shi last year ne oso, na ga an jera kuma an bayar motoci bulletproof kwara 50 ga jami'an tsaro. An so drone mai shiga daji da kai ne ya gano waɗannan a barayin nan, ko in ce bandit inda suke. You understand? Da sauran abubuwa. Amma problem nan shine, shin an yi implementing abubuwan nan, an yi utilizing ɗinsu judicially? Saboda har yanzu in ka ɗauki harkar insecurity kamar irin Birnin Magaji, akwai yankunan da 60 to 70% of them bana ma maganar noma babu, saboda kashe mutane aka yi ba hure ba ganye. Duk wanda ya fito da sunan gona ka tahi kenan, wanda ya tsere ya sha ya sha kenan. Shi noma shi ɗaya a kasuwancin da in ka kwaɗe bana sai baɗi. So duk wanda bai noma komi ba, bai sa komi ƙasa ba, nan da sati 2 ko 3 za a samu haka, akasin haka. So gefen tsaro ya kamata a ɗauki strong measures, a sake dubarun yaƙi, a ɗauki matakan da za a iya domin kare rayuka da al'umma, kuma a ba su dama su yi noma, kuma a ci gaba da zirga-zirga cikin jiha kamar yadda aka saba, ko da arzikin zai sake dawowa. The same thing, illa mai nauyi a gehen education. In ka duba duk waɗanga abubuwan da muka faɗi na makarantu da aka yi renovating, ka ɗauki statistics na Gusau kawai, Ka bar sauran 14 local government, ko ka ɗauko guda ko wani, bari in ɗauki Gusau nan, can gehen ka ɗauko Ƙaura, nan ka ɗauki Gaba ɗaya a je secondary schools ɗin nan.
Mafara.
Shin secondary school nawa adda biology lab, physics lab, chemistry lab, geography lab, mathematics ma ya kamata yana da laboratories? You understand? Duka gaba ɗaya ba a maida hanya kan wannan ba. Rayuwa tana karkata ne, ta juya kan harkar kwamfuta yanzu inda muke ciki. CBT, that is computer based test. Shin makaranta nawa ce adda computer ICT center inda za a ba yara dama su koyi waɗannan abubuwa? Nan ma ya kamata a ce an yi wani abu, because bai yiwuwa da building da structure kawai a ɗauka. Gehen civil service and the civil servant akwai magana mai nauyi, amma ita an gaskiyar magana, because truth is bitter, ita gaskiya ɗaci gare ta. An yi minimum wage, of course, amma ba a yi implementing consequential adjustment ba. Level 14 a Zamfara State yana losing half of salary ɗin shi na abun da level 14 a Katsina da Sokoto da Kebbi ka ansa. Sai aka ce wanda bai kai ba a kai shi, shi kuma wanda ya kai sai aka bi aka yi ta kila dotting ne ko menene, I don't know parameter da an kai aiki. So gaskiyar magana ya kamata a dubi yiwuwar adjustment, a yi applying proper consequential adjustment saboda kowa ya amfana daidai level ɗinka. Kada ka koma karatunka da year of service ɗinka ba su amfani ka ba, wanda a ƙasa gare ka ka shi shekaru, ka shi year of service, ka shi qualification, amma kuma abun da bambancin ku da shi bai da dogon nisa tsakaninku. So duk inda aka dubi hagu a dubi dama, waɗannan su abubuwa. Amma overall summary muna iya cewa His Excellency Dauda Lawal, job well done.
A duk da wannan ƙoƙari da zaka da kamar da ka faɗa cewa Gwamna Dauda Lawal ya yi, wasu na ganin cewa jam'iyya kake ganin jam'iyyun siyasa a jihar Zamfara, musamman irin su jam'iyyar ADC, NDC, PRP, AA da dai sauransu a jihar Zamfara, musamman wurin shigowa a dama da su da ma ita kanta PDP a zaɓen shekara ta 2027 idan Allah kai mu.
Eh to, su 'yan takarkaru da aka fitar daga irin jam'iyyar su NDC, ADC, PRP da sauran waɗanda ka faɗi. Of course cikinsu akwai waɗanda adda CV na siyasa. Cikinsu akwai waɗanda adda acceptability, an karɓe su. Cikinsu akwai waɗanda adda su ya kasance grassroots 'yan siyasa ne. Cikinsu akwai waɗanda sun taɓa siyasan nan sun ci. You understand? Yanzu kuma suka sake fitowa saboda samun fanɗarewa. To waɗannan matsaloli da sun ka ta'allaka, duk da yake na ga an bi hanyoyi ga 'yan majalisar jiha waɗanda sun ka sai fom su 104 ko 108 ne, ƙarshe aka ce mutum 24 ko da shidda ne aka yi clearing, aka yi primary election aka ƙare. To na ga kamar ita uwar jam'iyyar ta APC a nan jihar Zamfara, uwa a jiha, ta ɗauki matakai daban-daban, wanda tsohon gwamna His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Defense Minister na yanzu, ya kira ya yi zama, wanda yake Honorable Dr. Abdulaziz Yari ya kira ya yi zama. Ƙarshe yanzu nake ji, ban tabbata ba, an ce Gamna Dauda Lawal ya zanna da su kuma ya ɗauki matakai kuma ya yi alƙawalla tsakanin shi da su na yadda za a iya shawo kan waɗannan matsaloli. To in ka duba kuma a senatorial zone na guda uku, Central, West da North, ko ina an samu akasi banda West clearly. A nan Zamfara Central, Dr. Lubna Muhammad Baba Gusau, wadda ta fito neman sanata a Central, ta yi tsaye ta ce har yanzu ita tana nan kan bakarta na bata jaye ƙorafinta ba a takin wanda aka ba ticket, ma'ana Honorable Ikira Aliyu Bilbis. The same thing, MC ya ce bai jaye ba, shi ma haka. Wannan na Shinkafi.
Da Sani Abdullahi.
Sani Abdullahi Shinkafi. Ƙarshe ma an gane ƙarara, ba sai na faɗi ba, kowa ya shaida.
Ya je kotu.
Kotu, amma yi mentioning case. An fara sauraren shi. Jira aka yi outcome.
ranar 25 za a koma.
Ranar 25 da za a koma. Su kaga waɗanga kalar abubuwan in suka ci gaba da tafiya.
Ga kuma shi ma Odi ya Tijjani Odi.
To irin Tijjani Haya Odi shi ma ya ce bai aminta ba. So kaga irin waɗanga matsalolin in suka taso, nan ne kafa za ta buɗe, sai a dubi cewa okay, waɗancan da an magoya bayan su, duk sanda an ka ce mutum ya dawo ya aminta da sulhun da an kai, to duk sanda an ka ce za a dawo a daidaita, wanda ake yake jayayya ya jaye, ba shi ya nuna cewa waɗanda an magoya baya ne ba 100% za su biyo. Still akwai waɗanda za su yi banɗare ko da haka an kara sun koma wani gehe.
Wannan kenan. Na biyu, sai ka dubi waɗanga 'yan takarkaru da jam'iyyu sun ka tsaye, ka tambayi kanka da kanka, kamar yadda ne shi hidan magana, shin suna da inganci? Shin suna da karbuwa? Shin suna taimakon mutanensu? Shin suna abun da ya kamata inda sun ka hito? Shin damar da sun ka samu sun yi amfani da ita? In haka ne, to kaga akwai lauje cikin naɗi. Akwai yiwuwar in aka buga, ban tara sani da Allah ba, ba da ni ake shawara ba, ba san abin da zai zuwa an jimawa, balle gobe, balle 2027. Amma bisa ga nau ra'ayi, ina hasashen in waɗanga abubuwa sun ka ci gaba da taya haka, aka ci gaba da samun faction, wanga ya bi nan, wanga ya bi nan, wanga ya faɗa nan, to akwai able possibility na rasa wasu kujeru ga ita jam'iyyar mai ci yanzu a jihar Zamfara ta APC, tunda ta zama kwara guda a jihar Zamfara. Wannan shine nau hasashe ga 'yan takarar da aka tsayar a sauran jam'iyyu gaba ɗaya daban-daban.
Ga kuma sha'anin a wannan rigima ta cikin gida, musamman tsakanin Sanata Abdulaziz Yari da kuma a Minista Bello Matawalle. Ya kake ganin wannan rigingimu na cikin gida da ke tsakanin su, duk da ba su ke takara ba, ko in ce ba ɗaya daga cikin ɓangaren su ne ke takarar gwamna ba?
My brother, anan the same online TV ɗinka, ina ganin ko other last interview da na yi, na yi quoting wannan abun cewa ni ɗaya abun da nake jira in ga yau daga cikinsu wani ya fito ya ce, misali, ni Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ina ba da umarni na gaggawa ga duk wanda an mabiyina, magoyi bayana, kada in sake jin ya ce tak ga wanga al'amari. The same thing His Excellency shi ma Abdul Aziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Sokoto, sabon minista na yanzu, ya fito ya maimaita kalar wannan magana da irin Bello Muhammad, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun zai yi. So in suka yi wannan, sun barrantar da kansu. Amma saɓanin haka, daga ran da faɗan ya fara tsakanin magoya baya, abun da ke bani mamaki har yanzu, mai burodi, a kullun wutar ba ƙasa ta kai ba, ruwa ta ka ƙara yi, har ya kai gaɓar da wasu yara daga ciki waɗanda an magoya baya, in suka fito bayani ga social media da nake bi ina kallo ta Facebook ko wani abu makamancin haka, za ka ga kamar tamkar umarni ma suke ba mutum, ko kuma a'a, wanga ya je ya yi tracking record wanda an na wancan, ya ɗauko ya sa ya ce kaza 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 kaza. So kaga abun ba baya yake yi ba. Ni abun da nake faɗi nan wuri shine babu alheri tare da rigimar manya a siyasa, because victory, nasara abun za ta taɓa. Ba yanzu ba ne, a'a, nasara abun za ta taɓa, tunda in aka je aka dawo, kamar yadda na faɗi kuma na maimaita, in aka ce abun ya ci gaba, ya yi nauyi, ya kai gabar da ba a iya controlling ɗin shi, duk a ƙara kyaukuwar da za a yi, gaba ɗaya akwatin zaɓe za. In aka je ga akwatin zaɓe, shin an ci gaba da samun matsalar nan, wanda an loyalist 100% na Honorable, I mean His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, shin zai yi complying da abun da an buƙatar His Excellency Abdul Aziz Yari Abubakar? Ko kuma a'a, wanda an loyalist ɗin His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun zai yi comply na Abdul Aziz Yari Abubakar misali, zai yi complying ga abun da interest in Bello Muhammad, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun? An sa nan mai sauƙi shine a'a. So duk inda aka samu plus and minus, ana waɗanga subtract ɗin, a haɗa nan a tashi can, daga ƙarshe ita jam'iyyar ita za a jefa cikin rami gaba ɗari a kasa hitowa. Wurin fitowa da kokuwat nan ne za a hasarar da ba a zata ba. Misali, ana iya rasa wasu kujeru. Ƙarshen magana ma, in aka sake gangarowa a yi a uwa kuturwa kaka manya, because duka primary objectives ɗin kowace jam'iyya, ko kana da sama ba ka da ƙasa gida, to ka samu akasi da rami ne wanda cika shi gare ka zai ɗauki lokaci. Ma'ana, ba na ce faɗuwa za ta zo ba, don ba sa abin da Allah ka iya yi ba, amma in aka ci gaba, to ana ƙara ƙaimi na wahalar neman nasara. A ce misali da an ka saba tun daga sama har ƙasa, sanata uku, rep bakwai, state assembly 24, a nan Zamfara su a target ɗinsu, kowace jam'iyya ce. To APC mai ci yanzu tana da credit ɗin da ta saba ɗaukar waɗannan tun daga 1999 ko da ta ƙetara aka ɗan raba, amma daga bakin nan ba a sake rabawa ba. 2011 ma dai an yi kwara ɗaya ko biyu daban na rep, amma gaba ɗaya ka cokam aka sake ɗauka. To yanzu tun da ana wanga harin yadda sun ka haɗu wuri guda, in aka bar wannan abun ya fita, magabata ba su shigo ba suka yi magana, aka zanna teburin sulhu, to ba na fata, amma rayuka za su ɓaci ba yanzu ba sai can 2027 ɗin.
Wannan shi annau hasashe tsakanin matsalolin da ke faruwa tsakaninsu, da fatar Allah zai sa su lura da wannan shawara, su zanna su warware ta, su tunkari zaɓe. Babu wanda ya san abin da Allah ka iya yi.